Ka riƙe wannan a matsayin ƙa'ida ta rayuwa. Shi Allah yana jarabtan mutum gwargwadon imaninsa. Jarrabawa ba za ta gushe ba. Amma dai ka ɗauka duk ƙarfin mai ƙarfi, lokacin da zai yi faɗa da kai, in kana kan gaskiya ka kwantar da hankalinka, ba da kai zai yi faɗan ba, da gaskiyar ne. Kuma tun da gaskiyar ne, wallahi ba zai iya ba. Kar ka razana, kar ka ɗaga hankalinka. Faɗan in dai akan gaskiya ne, to da gaskiyar za a yi rigima. Ita kuma gaskiya ba za a taɓa galaba a kanta ba. Amma kai da kake tare da gaskiyan za ka iya haɗuwa da jarrabawa. Jarrabawa kuma za ta wuce. Jarrabawa kuma ko ba a kan gaskiyarka ba za ta iya zuwa. Jama'a, muna fahimta? Duka annabawan nan akwai wanda bai haɗu da jarrabawa ba? Babu. To ita jarrabawa in ma ba ta same ka akan gaskiya ba, za ta same ka akan acaba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In ma ba ta same ka akan tsayawa akan gaskiya ba, za ta same ka ko da kana bacci. Saboda ka ita jarrabawa sunnar Allah ce a rayuwa. To amma dai lokacin da kake kan gaskiya, ka tsaya don gaskiya, gaskiya ce. Kuma duk lokacin da kake kan ƙarya, ko da ka ga a karon farko ka yi galaba, to fallasa yana biyowa baya. Haka wannan tsarin rayuwa yake, haka Allah ya tsara. Duk kuma ƙarfin mai ƙarfi, lokacin da ya tinkari gaskiya, wallahi ba zai iya da ita ba. Ba zai iya da ita ba. Ƙala bal alqu, sai ya ce musu, a'a, ku fara jefa naku. Ƙala alqu, ya ce ku jefa. Falamma alƙau, lokacin da suka jefa kayan tsafinsu, saharu a'yunan nasi, sai suka sihirce idandunan mutane. Wastarhabuhum, suka rikita mutane, suka tsorata mutane. Waja'u bi sihirin azim. Allah ce sai suka zo da sihiri mai girma. Filin taro kawai sai ya rikici. Wannan raƙuma ce ta rikide ta zama kaza, sanda ne ya rikide ya zama abu kaza, waccan igiyar ta zama kaza, wannan abun ya zama kaza. Ai abinda yake suke so su cimma shine su zo da abinda Annabi Musa bai isa ya zo da shi. To tunda kuma gama garin mutane ne, domin dama babban abun tausayi a rayuwa, wadda yake rayuwa ba bisa ilimi ba, shi ba abin da ba za a zo mishi da shi ba. Ba abin da ba za a zo mishi da shi ba. Ya ji mutum yake ce, ai malamin nan suna rikita mu. Kana rikita kanka ne, ka rikita kanka. Inda kana karanta wannan in ya faɗa sai ka je ka duba, wannan in ya faɗa sai ka duba, ba mai rikita ka. Alƙur'anin nan guda ɗaya ne, kuma ƙur'anin nan tun lokacin sahabbai ake sharhansa, ake fassara shi. Wani ya isa ya zo da abin da ya fi na sahabbai ne? Wani ya isa ya zo da abin da ya fi na tabi'ai ne? To amma ka zauna ka ƙi yin karatu, kaga ba rikita ka aka yi ba, kai ka rikita kanka da kanka. To abin da suke so su yi amfani da shi kenan, su zo da waɗannan tsafe-tsafe domin su rikita mutane, domin da su jefa musu cewa ai na Annabi Musa ma tsafi ne. Kun ga tun farkon maganan ai abin da suke faɗa kenan. Lasahirun alim, suka ce masihirci ne ƙwararre. To da wannan suke so su rufe abun a idon mutane. To amma ya rufu? Bai rufu ba. Wastarhabuhum, suka rikita su. Waja'u bi sihirin azim, Allah ce suka zo da babban sihiri. Dama ƙwararru ne, kun san sai da aka tafi birane aka je aka tattaro su. A suratu Taha ya ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihirihim annaha tas'a. Igiyoyin da suka watsa, sandunan da suka watsa, yukayyalu ilaihi, sai gashi yana rikida a idon Annabi Musa, Annaha tas'a, kamar suna tafiya, sun dawo abubuwa masu rai, suna kaiwa suna komowa, macizansu suna kai sara. Fa aujasa fi nafsihi kifatan Musa. Annabi Musa sai ji tsoron wannan fitinan, tunaninsa karfa wannan abun ya zama sanadiyar batan mutane.
Allahu akbar.
Eh, tunda ya ga sandarsa ita ma macijiya take zama, gashi sun zo da nasu suma sun rikide sun zama macizai. Kaga dole ya ji tsoron karfa a gagara bambance tsakanin nashi da nasu. To amma tun da ɗayan gaskiya ne ɗaya ba gaskiya ba, dole da a gani. Matukar magana gaskiya ce, ko ba da a fahimce ta a lokacin ba, ‘ya'ya da jikoki sai su fahimta. Karka ji shakkan faɗan wani abu da kasan gaskiya ne, ko wadda ya ji yau bai yadda ba, to wani sai bayan ka mutu zai zo ya yadda. In dai gaskiya ne ka faɗi gaskiya. In dai gaskiya ne ka faɗi gaskiya. Wannan sanda ce ta zama macijiya, nasu ma sanduna ne suka zama macizai, suka zama abubuwa daban-daban. Kaga ai za a ce ba za a iya bambance wanne ne ba wanne ba, to amma Allah ya bambance. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukayyalu ilayhi min sihirihim annaha tas'a, sai ga igiyoyinsu da sandunansu sun rikida suna kai kawo a filin taro. Wannan ya harba yayi can, wannan ya juya yayi can, sihiri ta ko ta ina. Fa aujasa fi nafsihi kifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoron karfa wannan fitinan ta tafi da imanin mutane, sai ya ɓoye abin a ransa. Qulna la takaf. Allah ce sai muka ce mishi karkara zama, innaka antal a'la, kai ne a sama domin kana tare da gaskiya. Kai ne a sama tunda kana tare da gaskiya. Allah ya ce wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Na'am, Allah ya ce wa auhayna ila Musa. Yanzu ba sun zuba abubuwan da suka zuba ba? Filin taro ya hargitse. Ka suranta, za ka ji ana irin ihu ɗin nan, irin an ci gari. Fir'auna yana zaune yana kallo, Hamana yana zaune yana kallo. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Lokacin da Annabi Musa ya ga ƙura ya tashi, kayan tsafi an baje koli, abubuwa sun rikida an canza. Ƙala Musa sai ya ce ma ji'tum bihi sihir, ya ce duk abin da kuka zo da shi ɗin nan tsafi ne. Inna Allaha sayubtiluhu, ya ce kuma Allah zai bata shi. Inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, ya ce Allah bai kyautata aikin mabarnata. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi. Annabi Musa ya ce Allah zai tabbatar da gaskiyarsa da kalmominsa, walau karihal mujrimun, ko mujrimai ba su so. Wa auhayna ila Musa, Allah ce sai muka yi wahayi ma Annabi Musa an alki asak. Allah ce ma Annabi Musa jefa sandanka. Ba shi kenan ba. In Allah ya ce ka yi kan ai an gama.
An alki asak, Allah ya ce ma Annabi Musa, jefar da sandanka. Fa'iza hiya talqafu ma ya'fikun. Annabi Musa na jefar da sandan nan, sai ta zama macijiya, sai ta dinga bin macizan tsafe-tsafensu da sihirce-sihircensu da duk kolin tsafi da suka baje. Sai macijiyar Annabi Musa ta je tana haɗiye su. In ta haɗiye wannan raƙumin, sai ta je ta haɗiye wannan bujumin, sai ta je ta haɗiye wannan, sai ta haɗiye wannan, sai ta haɗiye wannan, sai da ta lankwame duk kayan tsafin. Malamin tafsiri suka ce ta zo ta fasa kai a gaban Fir'auna.